Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kai wani samame kwanan nan a wani gida ko wani yanki da ake baɗala, ana yin abin da bai dace ba na lalata. Aka samu dama aka kama mata da dama da maza waɗanda suke aikata abin da suka ga dama. Bayan an kai wannan sumame, sai aka samu kaso 80 ko 90 ana sa rai na matan da aka kama a cikin wannan harka, ban so in buɗe ta, Hausawa ne musulmai 'yan arewa, Hausa Fulani. Sannan waɗanda iyayensu suka tura su karatu ne, suka wuce karatun da ba shi aka aike su ba. Ba ana cewa a aurar da yara ba, muna cewa makaranta za su yi, to ai irin haka ake samu, saboda kila babu tsaro. Ko da an je makarantar, ina tsaro? Makaranta ɗaiɗaya ne na musulunci zaka tura 'yarka a tsare maka ita, sai idan musulunci ya asasa ta. To yanzu waɗannan yara sun fanɗare, sun shiga halin da suka shiga. Abin da zai baka mamaki, wannan yana daga cikin kau da ɓanna ai. Wai sai ga saututtuka suna fitowa ta inda kake zato da inda baka tsammani, suna sukan 'yan Hisba cewa wani ma bai sa matan a mota ba sai da ya rungume ta. Sai ba dai ya jefa ta motan ba, to shikenan ai kai runguma ka gani, mu kuma jefawa a mota muka gani, domin ido kala kala ne, kowa da abin da idonsa yake gani. Kai ka ga ya rungume ta, mu kuma mun ga ya jefa ta mota. Yawwa, idan ba ta ɗauro ba, me zai kawo shi wurin irin wannan? Ai ɗaurowa ta yi, aka ɗaura mai ɗauri, aka ɗaura alƙali, ɗaurowa ta yi. Wai ana suka cewa ai musulunci ya ce wala ta jassasu. Wai fadan yan iska ke kawo aya, ku gane maganan? Kuma gaskiya ne, Allah ya ce wala ta jassasu, amma yana daga cikin aikin waliyul amr wanda aka ɗora ma kiwon jama'a ƙarƙashin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya riƙa bincikawa inda bai gane bai gane. Ana tattaunawa da wani matashi cewa kai kuma kai ne kaman kawali mai kawo, ya ce a'a, shi kawai a nan yake sana'a, wa'annan matan guda biyu kawai ya taimake su ne da ɗakin kwana, wato nan suke kwana tun dai suna sana'a har suka koma suna sayar da kansu. Mai tambaya ya ce bai gane bai ce a kai ko kaga ai duk wanda ya gane sayar da kai. Musulmi Bahaushe ya ɗauki ɗakinsa ya aje 'ya'yan musulmi, mai so ya zo ya ɗauka a hannunsa, a jiha irin ta musulunci, jihar Kano. Jama'a, muna ganewa? Duk inda aka samu mujtama mai tarbiyya, za ka ga ya bambanta da inda ba tarbiyya. Asali jihar Kano jiha ta musulunci, jiha ta addini. Idan aka ce maka a jihar Kano za a samu irin wannan, za ka yi musu, domin babu abin da aka sani a jihar Kano face alheri. Ko da lokacin da sunna ba ta ƙarfi ba, wani lalata da lalacewa da wuya ka same shi a jihar Kano, domin jihar Kano akwai musulunci a Kano sama da shekara 1200 akwai musulunci a Kano. Don haka tunda akwai musulunci, ko musuluncin ya kawo gyara. To amma yau an waye gari ga inda aka samu kai. So don haka ya jama'a, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu, ya sauƙaƙe, ya tsare mu daga irin wannan yanayi. Kuma Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya ba mu kyakkyawan ainihin makaraci.